Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda a yanzu haka dai ɗauke muke da rahotanni da ɗumi su daga Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ta jagoranci sauya sunayen tituna da wuraren tarihi a birnin Yamai wanda suke da alaƙa da Turawan mulkin mallaka irin su Faransa. A yanzu haka dai wannan gwamnati mai albarka ta Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ta fara canja waɗannan sunaye na tituna da ma wuraren tarihi, wanda aka canja sunayen nan da wasu 'yan gwagwarmaya da masu aƙida da kuma alaƙa da Jamhuriyar Nijar wajen tabbatar da 'yanci a Jamhuriyar Nijar, kamar yadda za ku ji irin yadda aka canja sunayen a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Haka zalika, gwamnan birnin Yamai ɗin da ya yi ƙarin haske tare da fito da bayanai da alfanun wannan sauya sunaye da aka yi daga waɗanda suke da alaƙa da Turawan mulkin mallaka irin su Faransa zuwa ga 'yan gwagwarmaya, 'yan mazan jiya, mutane masu kirki, masu amanna a Jamhuriyar Nijar, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muka tanadar muku a yanzu haka. Haka zalika, akwai saɓanin ra'ayi dai da ya shigo cikin wannan al'amari, kamar yadda shi ma dai za ku ji. Don haka muna masu farin cikin sake sanar da ku cewar a cikin shirinmu na filin Mu Lura Mu Gane a makon da zai zo, ranar Subdu kenan, tare da ɗan gwagwarmayar nan Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta tsaya da ƙafafunta, za ku ji wani ƙarin haske da ya akan wannan mataki da Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ya ɗauka na sauya sunayen da suke da alaƙa da Turawan mulkin mallaka zuwa ga 'yan gwagwarmaya, 'yan jihadi masu son ganin Nijar ta ci gaba. To ya yi farin ciki tare da fito da wasu al'amura dai da za ku ji daga bakinsa a ranar Subdin in Allah ya nuna mana. To a yanzu haka dai, masu sauraro, ku gyara zama domin jin wannan cikakken rahotannin da muke ɗauke da su da ma dai wasu rahotannin daga babban birnin Bamako da ke ƙasar Mali. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya ci gaba da kawo mana ƙarshen dukkan wasu bala'u irin su Turawan mulkin mallaka masu ƙoƙarin mallake mu da kuma kadarorinmu da dukiyoyinmu. Ilahu Jalla mai duka yi mana maganin su tare da munafukan cikinmu. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sauya sunayen wasu manyan tituna da wurare na birnin Yamai da kewaye masu alaƙa da zamanin mulkin mallaka zuwa sunayen wasu jaruman ƙasar da na nahiyar Afirka da suka yi gwagwarmaya da Turawan mulkin mallaka. Wakilin Yamai, Gazali Abdou Tasawa, ya halarci bikin raɗa sabbin sunayen, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Irin kaɗe-kaɗen sojoji na tunawa da jaruman ƙasar Nijar kenan da aka yi ta yi a wajen bikin ƙaddamar da sabbin sunayen tituna da wuraren tarihi na ƙasar ta Nijar da ke a birnin Yamai. Hukumomin dai sun fara ne da sauya sunaye huɗu, inda titin Charles de Gaulle, tsohon shugaban Faransa, ya ɗauki sunan titin Jibo Bakari, wani ɗan gwagwarmayar samar 'yancin kai a Nijar. Dandalin Kanal Monteil na ƙasar Faransa ya koma dandalin Thomas Sankara. Dandalin Francophonie ya koma dandalin ƙungiyar AES. Kuma Brigadier Janar Abdu Asuman Haruna, gwamnan birnin Yamai, ya bayyana manufar wannan shiri nasu, yana mai cewa.
Afirka mun zamna cikin mulkin mallaka. To cikin mulkin mallaka kuma akwai abun da an ka koya muna makaranta, shine abun da nasaru sun kai na ƙwarai da wanda ba su da ƙwarai ba, a ce mun shine na ƙwarai. Amma kakanninmu da sun kai kokowa na incin kai, jarumanmu, ba a kawo zancen su. To yanzu mu mun ka ce mu zancen su za mu kowa, saboda mu gane mu da kanmu tarihinmu na baya. Wanda bai san tarihin shi ba na jiya bai iya sanin abun da zai so na gobe. Wala sa abun da sa yau duka kaman 'yan Nijar da na Afirka da sun kai abun a zo a gani bisa kan kokowa lokacin da saru sun ka taho, su ne kenan muna hidda musu sunaye.
Sai dai Farfesa Mahmudu Jibo, wani malamin tarihi a ƙasar Nijar, ya ce shirin baya nufin goge tarihin mulkin mallaka, illa dai kawai kawo gyara ga tarihin ƙasar.
Yanzu shekara 64 Mun ka samu incin kai, amma har yanzu Nigerian sun yi sani waɗanda sun kai mana mulkin mallaka da Nigerian waɗanda sun kai kokowa mu samu incin kai. Misali, wanga hanya da aka ba sunan Jibo Bakari, sunan Charles de Gaulle, president na France, aka fidda aka sa Jibo Bakari. Or Charles de Gaulle shi ya ma Jibo Bakari coup d'etat a Niger, shi yasa aka kore shi daga Niger. En tout cas, revanche ce, kuma an ɗauko musu fansa, kuma waɗanda sun kai shi Allah ya ba su lada.
Sai dai hatta a tsakanin 'yan ƙasar akwai saɓanin ra'ayi kan mahimmanci da kuma dacewar wannan mataki da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka ɗauka na sauya sunayen tituna da waɗansu wuraren birnin na Kaftan Salma.
Muhimmancin matakin yanzu ta yadda muke ciki ta gwagwarmaya samun incin kanmu ta tabbata, ba wai ta zama kawai a baki. Kuma cikin wannan ya kamata ne guraren da suke da muhimmanci, kamar wuraren da kowa zai bi. Kenan maimakon mu ga wani suna da ba da alaka da mu, gwara a riƙa sa musu sunayen da muka sani, jaruman mu. Kuma lokacin ga lokacin zarumci ne. Kenan in aka sa su, za su a tuna ma mutane da abin da aka yi, gwagwarmayar da aka yi ba, kuma yanzu a cikin ta muka komo.
Menene unhwanin sauya ma tituna suna zai karawa cikin rayuwar al'umma? Duk da wannan al'umma kowa ya sani wannan mutanen su jin irin raɗaɗi, ko shakka babu wanda al'umma take ji. Dan inda suna jin raɗaɗin da al'umma take ji, da ba za su mai da hankali bisa ga wani bikin hanya.
Mahukuntan birnin Yamai dai sun ce ko baya ga waɗannan wurare guda huɗu da aka sauya wa suna a matsayin su mataɓi, matakin sauya sunayen zai shafi gwamman manyan tituna da wuraren tarihi na birnin Yamai, musamman waɗanda ke ɗauke da sunayen Turawan mulkin mallaka. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To daga birnin Yamai sai birnin Bamako na ƙasar Mali. Daban dubatar mazauna Bamako, babban birnin ƙasar ta Mali, na ci gaba da fama da matsalar ambaliyar ruwa, musamman ma waɗanda ke zaune a kusa da kogin Naija. Wani ibtila'in ya yi sanadiyar wato mutuwar mutane 77 tare da jikkata akalla 148 a faɗin ƙasar. Yawancin waɗanda abin ya shafa sun samu mafaka a matsugunin wucin gadi, musamman ma a makarantu, ciki har da yankin masunta da barnar da ruwan saman yayi ya dagula harkokinsa na yau da kullum, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
Unguwar Bozokin da ta yi fice a fannin kamun kifi a Bamako ta zama tamkar kango, saboda gidajen da suke kusa da kogin Niger sun lalace ko kuma sun ruguje. Sannan babu ɗakunan wanka, yayin da tituna suke cike makil da ruwa. Su ma dai kayayyakin abinci sun lalace. Saboda haka ne Lamin Kone da ke zama dakacin wannan yanki na Bamako ya ce ba za a iya kiyasta barnar da ambaliyar ruwa ta yi ba.
Gwa jate yɛrɛ, a bɛ t'i jɔ fo gwa 500 ani.
A cikin kusan gidaje 500 da ke wannan yanki, gidaje ƙasa da 10 ne suka rage a tsaye yanzu haka na waɗanda suka yanke shawarar ci gaba da zama a nan. Yawancin mutane sun tafi wurin 'yan uwansu, imma a babban birni Bamako ne ko kuwa kewayensa. Saboda ambaliyar ruwa da ta faru, ba za mu iya kamun kifi ko gudanar da wasu sana'o'i ba. Kawai yanzu dai hukumomi ba su ce mana komai ba game da sake gina gidajenmu da suka lalace. Shin suna da niyyar taimaka mana a wannan gaba kuwa? Har yanzu dai muna jira.
Ŋaniya t'o kɔnɔ, o kɔni u ma fɛn fɔ an ye fɔlɔ.
Gwamnatin mulkin soja bata ce uffan ba kan makomar magidanta 45,000 da ambaliyar ruwa ta shafa. Duk da haka, jami'anta sun kai tan na abinci ga mutane 264,000 da ibtila'in ya shafa. Mamu wata uwa ce a unguwar masunta da ke Bamako, kuma ta ce ta rasa kusan duk abin da ta mallaka. Ruwa ya shanye mu gaba ɗaya, amma mun samu damar ceto abin da ba a rasa ba. Mun shafe kwanaki muna ƙoƙarin kwashe ruwan da ya cika gidajenmu ba tare da samun nasara ba. A wannan lokaci ayyukan da ke samar mana da kuɗin shiga sun tsaya cak. Yanzu abu ne mai wahala mu ci abinci yadda ya kamata. Amma sarkin ƙauyen ya tabbatar da cewa komai na tafiya yadda ya kamata, kuma ya ba da umarnin tsugunar da ɗaruruwan waɗanda abin ya shafa zuwa makaranta mafi kusa, wacce aka mayar da ita cibiyar karɓar baƙi. Muna kira da a taimaka mana. Masana sun bayyana ibtila'in na Bamako a matsayin ambaliyar ruwa mafi muni a tarihin ƙasar Mali na baya-bayan nan. Saboda haka ne Firaministan riƙon ƙwarya Choguel Maiga ya ba da umarnin ɗaukar matakan haɗin gwiwa da a cewarsa za su ba da damar ceton rayuka. Dama dai gwamnati ta ware kuɗi sefa biliyan 4 don tunkarar ambaliyar ruwa bayan da ta ayyana ta a matsayin bala'i daga inda lahi.
To wannan kenan. Masu sauraro, iyakacin rahotannin da muka tanadar muku a yanzu haka a cikin wannan tasha ta mai albarka dangance da Al'amura da suka sauya a birnin Yamai, kamar yadda kuka ji, wanda gwamnatin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ta jagoranci canja kwa da sauya fasali da sauya sunaye daga wasu tituna zuwa sunayen da ya kamata a jamhuriyar Nijar, daga sunayen da suke da alaƙa da Turawan mulkin mallaka zuwa ga 'yan gwagwarmaya, 'yan mazan jiya wanda suka yi ƙoƙari ranar tabbatar da 'yanci a jamhuriyar Nijar, kamar yadda dai kuka ji a cikin rahotannin da muka kawo muku a yanzu haka. Abin farin ciki ne, abin murna, gwamnatin Tchiani na ƙoƙarin tabbatar da 'yanci a jamhuriyar Nijar da kuma tsayawa da ƙafarta a dukkan al'amuran da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ke yi. Yana nuni da cewar tabbatar da jamhuriyar Nijar ta tsaya da ƙafafunta ne, kamar yadda 'yan gwagwarmaya irin su Alhaji Bubakar Musa Garba, Muhammad Ataka suke ta ƙoƙari don ganin al'amarin ya tabbata, da ma wasu dai 'yan gwagwarmaya masu ƙoƙari da kuma jihadi. To muna fata Ilahu Jalla mai duka ya dafa mana baki ɗaya, ya mana gamdakatar. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji wani tsokaci, comment ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi dangane da wannan rahoto da muka kawo muku na sauya fasali a birnin Yamai ɗin. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.